Kasuwancin dai suna da yawa wanda za ka fara da ba za ka fara da ko sisin kwabo ɗinka ba. Za ka fara da zero, wanda ko biyar ɗinka ba za ka sa ba. Amma in ka tashi nan da wata ɗaya, Allah ya taimake ka, ninkin ba ninkin ɗin haka za ka iya tashi da su. Akwai wani littafi da ake cewa Jiki Magayi. Yawwa. In ma ka tsaya ka dogara da iyayenka, jikinka ne zai gaya maka. Dan na ce zan fara lissafo ma sana'o'i a nan wanda ƙananu wanda muke da su, zan iya lissafo ma sama da guda 100 wanda kowanne ka ɗauka za ka yi ta kuma sana'a ce. To shi ne dai babban abin da yake hana matashi nasara a rayuwa yanzu. Girman kai da ganin cewa ni na fi ƙarfin na yi kaza. To ni dai tun da na taso a rayuwata, ina so in ga matashi yana koyi da kan rayuwata. Abin dai da na sani shine kasuwanci shine babban skill. Kuma kasuwancin ba dole sai babban kasuwanci kana juya miliyoyi ba ko wani abu da sauransu. A'a, ana farawa ne a hankula. So don haka babban shawara ta, babban skill ɗin da zan baka shine ka fara kasuwanci. Ko menene, kada ka raina sana'a. Ko menene, in dai za ka sa biyar ka kawo 10, abun yakan taɓa mun zuciya wani lokaci. Ni kaɗai in na zauna abun yana sa ni hawaye.
Farko na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sunanka.
So kamar dai yadda mai kallo da saurare yake kallo, sunana dai Abba, wanda aka fi sani da Shugaba.
Malam Abba, me kake gani yake hana matasa samun nasara a wannan zamanin?
So a matsayina dai na matashi, babban abin da yake taka rawa wurin daƙile ci gaba na matashi ko wanda yake hanawa matashi ya kai ga cimma nasarar shi, abubuwa ne da yawa.
Kamar wanne da wanne kenan?
So na farko, abu na farko dai shine tsoro. A matsayinka na matashi ya zamana a ce kana da tsoro. So tsoro lallai tabbas babban abu ne wanda yake daƙile mutum, yake hana shi nasara a rayuwa. Saboda a matsayinka na wanda ya ɗauki hanya, ya ɗaura ɗamara zai yi nasara, ya zama dole ka jajirce, ka tashi ka miƙe tsaye, ka zama namiji. Wanda duk abin da za ka fuskanta ka sani za ka ƙudirce wa zuciyarka cewa wannan abun da gaske kake yi, da gaske za ka yi wannan abu.
Shin samun nasara tana buƙatar kuɗi ko kuma akwai hanyoyin da mutum ya kamata ya bi domin samun nasara?
Eh to, samun nasara gaskiya ba ta da alaƙa da kuɗi. Domin nasara daban, kuɗi daban. Saboda sau da yawa za ka ga mutum yana da tarin dukiya, amma za ka ga abin da yake nema a rayuwar shi ya yi nasara. So in aka ce nasara, wata kalma ce mai daraja, mai ƙima, mai mutunci. So ana nufin kalma ce ta musamman, ba wai ƙaramar kalma ba. So babban ma abin da ake nufi da nasara shine wani abu ne wanda ake samu ta hanyar biyayya da kuma kwantar da kai da kuma tawadu'u. Wato ko mutum ka nuna kai ba kowa bane, ka kwantar da kanka, ka yi biyayya. So don haka za ka ji mutane suna yawan cewa, wanda suke magana akan iyaye, za ka ji suna cewa nasararka tana da alaƙa da iyayenka. In ka yi biyayya ka bi su yanda ya kamata, za ka yi nasara a rayuwa. Don haka for me, ni a gurina nasara ba ta da alaƙa da kuɗi. Ba su haɗa hanya ba, ba su haɗa hanya ba.
A ganinka, me kake ganin matasa sun fi ɓata lokaci a kai a social media?
So babban abin da ya fi taka rawa dai yanzu wanda matasa suka fi karkata a kai gaskiya a yanzu dai a platform, especially in dai ka tsaya a kan TikTok, ka gama kawai. Nan ne matasa za ka ga sun fi ɓata lokaci a kai, saboda kullum ana samun sababbin abubuwa kawai, saboda TikTok guri ne kawai za a iya cewa illegal, wanda kowa ya ga dama zai zo ya ɗaga kyamara ya kafe ta kawai. Ya ci mutuncin mai mutunci wanda ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya yi abin da yake so, ya ɗauko wayar shi ya taka rawa yanda yake so, ya ji waƙoƙin shi, ya yi duk abin da yake so. So guri ne wanda za a ce illegal ne kawai, babu doka.
In na fahimce ka, kaman kafar sada zumunta ta TikTok ta zama wani waje da kowa yake baje badakalar shi kenan.
Yawwa, so za a iya cewa guri ne dai gurin baje koli. Saboda yanzu yanzun nan za ka iya gani, musamman ma yanzu abin da ya fi cutar da mu, wanda ya fi taka rawar gani yanzu, wanda wannan ƙarshen zamani, abun yakan taɓa mun zuciya wani lokaci. Ni kaɗai in na zauna abun yana sa ni hawaye.
Musamman yanda zan wayi gari haka in hau ɗauko wayata in hau social media. Zan tadda yaro wanda bai san inda ilimi ya dosa ba ma, balantana ya san menene ake kira da ilimi. Kuma abu na biyu, shi ba ɗalibin ilimi ba ne ma gaba ɗaya kwata-kwata, amma ka ga malamai sun maida mas'alar ilimi gaba ɗaya social media. Za ka ga malami ya gama kawo karatu na ilimi da sauransu. Ka samu yaro wanda ko ƙa'idatul Bagadadi ka zauna ba zai iya biya maka ba, amma za ka samu shi ne zai tsaya yana faɗan maganganu yadda ya ga dama akan wannan malamin. So gaskiya wannan abu ne dai wanda za a ce ya kawo mana ci baya, ya kawo mana rashin ganin girman malamai da sauransu. So gaskiya wannan kafa dai ta taka rawa gurin yin wannan abu. Saboda guri ne wanda ba wanda zai ce wa yaro daina kaza, bari kaza. Wani ma yana nesa da kai ne, kuma in ka fito kai wannan wa'azin ba zai ji ka ba. So gaskiya wannan guri ne wanda za a ce kawai guri ne na baje koli kawai. Kowa ya zo ya baje abin da ya ga dama. Wannan shi ne.
Wane irin skill ne matashi ya kamata ya samu ko ya koya domin samun nasara a rayuwarsa?
To, shawara ta dai a nan gurin ita ce kamar kullum, a matsayinka na matashi, shine babban skill ɗinka a rayuwa shine da ka tashi Allah ya sa ka tashi ka girma, ka ɗan yi islamiyyarka a matsayinka na matashi, ka samu kai sauka. So a nan kuma a ɓangaren addini, a ɓangaren boko, ka samu ko secondary school ka gama. So babbar shawara ta a gare ka shine ka samu ka kama wata hanyar kasuwanci. Kasuwanci shine babban skill. Kuma kasuwancin ba dole sai babban kasuwanci kana juya miliyoyi ba ko wani abu da sauransu. A'a, gradually gradually. Kowane abu ana farawa ne a hankula. So don haka babban shawara ta, babban skill ɗin da zan baka shine ka fara kasuwanci. Ko menene, kada ka raina sana'a. Ko menene, in dai za ka sa biyar ka kawo 10, so ka ci gaba da lallaɓawa, wata rana sai labari. So don haka tushen samun kuɗi da haka yake farawa. Ba wani mai kuɗi da zai ce ma ya wayi gari kawai ya yi kuɗi haka ya yi. So kowa da kaɗan kaɗan ya fara. Saboda hatta masu wanda ake ba da misali da su gurin kaiwa matakin nasara a kasuwanci ko kuɗi, in an tashi za a ce maka Dangote. So Dangote ma da ya fara, so ya yi kasuwanci kamar yadda kake yi. Duk yadda za ka fara, shi ma ya riƙe wannan matakin. Ɗaukaka ta Allah ce, in ya ga dama zai ɗaga ka a wannan abu. So don haka kasuwanci shine babban skill ɗina kawai.
Amma kana da wani sana'a kamar guda biyu da za ka iya ba matasa shawara domin su fara, wacce kake ganin kamar ita ce mafita a gare su?
Eh to, sana'a ba wai wani abu ba ne guda ɗaya wanda aka rubuta aka ce mai sana'a. A yau aka wayi gari, ko ruwa nake zuwa in je kasuwa in ɗauka ina tallan shi. A sayi ruwa, a sayi ruwa, ina zagaye kasuwa. Ina tashi ina samun ƴar 200, 100, 200 ta haka, wannan sana'a ne. A yau idan ina ɗaukar ɗan gyaɗa ta ina zagaye kasuwa ina talla ana siya, shi ma sana'a ne. Ba wai dole wani abu ne particular guda ɗaya ba wai wanda ake ce mai shine sana'a. A'a, duk yanda ƙanƙantar abu take, in tallar biredin ka kake yi, in tallar ledar ka kake yi, in tallar wani, duk ga dai sana'a nan birjik. Dan na ce zan fara lissafo ma sana'o'i a nan wanda ƙananu wanda muke da su, zan iya lissafo ma sama da guda 100 wanda kowanne ka ɗauka za ka yi ta kuma sana'a ce. Shi ne kawai.
Amma duba da irin yadda Malam Abba ka fara lissafo sana'a ta farko kamar pure water da kuma sai da gyaɗa. A ganinka a yanzu wannan zamanin da ya kasance, a ganinka matasanmu na yanzu za su iya tallan pure water ko gyaɗa?
So shi ne dai babban abin da yake hana matashi nasara a rayuwa yanzu. Girman kai da ganin cewa ni na fi ƙarfin na yi kaza. So ni dai tun da na taso a rayuwata, ina so in ga matashi yana koyi da kan rayuwata. Abin dai da na sani shine in dai zan nemi halak ɗina, komai rintsi komai wahalar shi, to ba ruwana gaskiya wai in ce wai zan ji kunyar ka saboda ina sana'a ko wani abu. Babban kunya shine a ganka ka taɓa kayan wani. Shine ƙarewar kunya ni a gurina. Abin da na ɗauka, in dai zan ɗauka biyar in juya ta zama 10 ko ta wane halin ƙaƙa ne, in dai halak ɗina ne, na tsaya akan halak. So ni ban ɗauki wannan abun a matsayin wai hanya wadda wai Ya kamata a ce matashi ya tsaya yana wasa da ita ba ko raina ta a matsayin kasuwanci. Ya kamata a ce matashi a koda yaushe ya kasance shi ba mai raina sana'a ba ne, shi mai mutunta sana'a ne, mai daraja ta. Saboda sana'a abun mutuntawa ne.
Shin a ganinka a wannan zamanin matasa suna dogaro da iyayensu sosai?
Eh to, an ce dai akwai wani littafi da ake cewa Jiki Magayi. Yawwa. In ma ka tsaya ka dogara da iyayenka, jikinka ne zai gaya maka.
Kaman ya kenan?
So a yanzu muna wani lokaci ne wanda ana tsere ne kawai zan ce. So a yanayin in dai dama ba wai Allah ya sa Allah ya rufa wa iyayenka asiri kuma suna da zuciyarsu mai tausayi ce gurin taimakawa yara da sauransu. So gaskiya ni a ganina in ka dogara da iyayenka, tamkar wata hanya ce ka kama ta rayuwa wadda za ta dinga mai da kai baya. Ana so ka dinga yin gaba kullum. So amma in dai ka dogara da iyayenka ko su za su taimake ka, to kamar ka ɗau wata hanya ne wadda za ka dinga yin baya. Saboda rayuwa ba ta da tabbas. Saboda kome iyayenka suka mallaka a duniya, ba za su baka abu misalin su koya ma yanda za ka juya biyar ta zama goma ba. Shi ne kawai. In suka koya ma kasuwancin nan, shi ne babban gado da suka bar maka, shi ne babban jari da suka bar ma a hannu, shi ne ruwan jari a hannu, shi ne su koya ma wannan kasuwancin. Ba wai ka tsaya ka dogara da iyayenka wani suna kuɗi ko wani abu, za su iya mutuwa su barka da wannan kuɗin ka ƙarar da su komai yawansu. Tunda mene ne? Ba ka san yadda za ka juya su ƙara gaba ba. Kuɗin ne kawai ka tashi ka gan su. Amma in ka san yadda za ka yi ka juya, to ka ga that means ka ginu kenan. An samu abin da ake so.
Malam Abba, a ganinka a yanzu wane kasuwanci ne mutum zai fara da zero sannan kamar zuwa wata ɗaya ta kawo mai 10,000?
To, kasuwancin dai suna da yawa wa'inda za ka fara da ba za ka fara da ko sisin kwabo ɗinka ba. Za ka fara da zero wanda ko biyar ɗinka ba za ka sa ba. Amma in ka tashi nan da wata ɗaya Allah ya taimake ka, ba ma iya 10,000 da ka faɗi ba. Ninkin ba ninkin ɗin haka za ka iya tashi da su.
Kaman wanne da wanne kenan?
Eh to, akwai wani sana'a da na ga yara matasa ƙannena suna yi yanzu. Wanda za ka ga suna saida ice cream a unguwanni haka, wanda za ka ga suna saida shi ₦100, ɗari hamsin hamsin. Za ka ga suna zuwa makarantu suna saida wannan ice cream ɗin. So wannan ice cream ɗin dai sana'ar dai ana fara ta ne ba tare da kuɗi ba. So na san mai kallo da kuma saurare zai yi mamaki. Na ce sana'a ce wadda ake saida ice cream amma ana fara ta ba tare da kuɗi ba. So abin da ake yi shine yara ne za ka gansu matasa sun je akwai gurare suna da branch da dama, wasu kamfani ne suna da branch da dama. In ka je ka samu guarantor naka ya tsaya maka, za a baka wannan kurar, sannan za a zuba maka kaya, za ka dinga juyawa. Kullum in ka je ka dawo, cinikin da kai shine za a zo a lissafa a cire maka profit ɗinka, wato ko riba abin da ka samu kenan. Sannan a cire ainihin kuɗin kayan da aka baka. So in dai kana wannan abun, suna yin wata dabara ma da suke buɗe wani ɓangare na asusu wanda kullum in ka dawo za ka iya ɗaukar ₦500 ka ajiye. So 500 in muka lissafa wata ɗaya muna da ₦30,000 kenan. Eh, muna da ₦15,000. Yawwa, tunda ba dubu ɗaya ɗaya ba ne kake ajiyewa. A bar shi a kayi spending ɗinka, za ka taimaka wa iyayenka, za ka taimaki kanka, za ka yi wasu abubuwa da sauransu. So duk dai rintsi duk wuya 15,000 za ta tsira. So ka ga an zarce wannan 10,000 da kake magana ma kenan kuma ba tare da ko sisin kwabonka ba.
Me ya kamata matashi ya yi idan ya rasa jarin kasuwancinsa kuma yana da burin ci gaba da wannan kasuwancin?
To, babban abin da matashi ya kamata ya yi idan ya rasa jari, kamar yanzu na fahimci tambayar kana misalin idan mutum ya kasance shi ɗan kasuwa ne, yana da ƙarfin jari, sai Allah ya kawo jarabawa na karayar arziki. Ya zamana a ce yanzu baya da abun juyawa a hannun shi. Sannan kuma ya dawo yana so ya ci gaba da wannan sana'ar, ya koma wannan matakin da yake a baya. So abu na farko dai.
Ita dai nasara ne ta Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ce. So abun da wannan mutumin ya kamata ya yi, komai jarabawa ne, amma a kowane abu na rayuwa akwai sila. Da yawa wasu da karayar arziki take samun su, musamman matasa a harkar kasuwanci, za ka samu lokacin da suke wannan kan tenuwar tasu, akwai abubuwan da suke wasa da su, akwai damammaki su da yawa zan ce. Wasu dai jarabawa ne, amma abin da ya fi yawa, an ce majority carry the vote, abin da ya fi yawa da shi za mu yi amfani da shi. Abin da ya fi yawa shine za ka samu matashi yana kasuwanci, sai ya zo ya sa wani abun a gaba, wani wasan. Wani za ka samu daga lokacin da kuɗi yake hura shi, so kowane matashi yana da kalar tashi ƙuruciyar. Wani zai samu ya dinga siyan kaya ne masu tsada, kayan da in ya sai wando guda ɗaya ya isa ya je ya ɗauko buhun wani abun ya zo ya ƙara jari, ƙarfin jari a shagon shi. Ko ya ɗauko kwalin wani abun ya zo ya sa a shagon shi, ya ci gaba kenan. So amma zai kwashe wannan kuɗin ya je ya sayi wando. Ka samu matashi kana da jarin 100,000 kana juyawa, ka samu matashi yana ɗaukar 20,000 yana siyan wando, ko 20,000 yana siyan riga. So wannan abun yana taka rawar gani wurin daƙile matashi da kuma karyewar jari ga matashi. Sai abu na biyu wanda shi ne ya fi worse, shine a matsayinka na matashi, lokacin da kaga kuɗi suna gigita ka, ka ce za ka biye wa mata. So a lokacin da Allah ya fara ɗaga ka, kake juya kuɗaɗe, ka samu ƙarfin jari, so lokacin ne ya kamata ka ƙara dagewa, ƙara dagewa, ƙara cusa kai, ka ƙara in da kana maintaining, a lokacin ne ya kamata a ce ya zama ka yi double ɗin maintaining ɗinka. Duk abin da kake na spending ka dinga yi a lissafe, saboda kamar ka kama hanya ne, kana so ka kama tsani ne kana tattakawa, kana so ka cimma gaci, ka je ka ɗauko wani abun a can sama, sai ka taho wannan hanyar da za ka wuce. Ka kusan kaiwa ƙiris ya rage ka ɗaga hannunka ka kamo wannan abun. Sai kuma wani ya zo yana ja maka riga, yana ja maka riga. Kai kuma sai ka ce a'a, bara ka saki wannan tsanin ka koma ka jawo wannan kunne tukunna ka ƙara dawowa. In ka sake ka dawo fa, to wannan tsanin naka ya riga ya samu matsala kenan. Ba za ka iya taɓa kama shi ka bi shi har ka koma wannan gurin ba. So gaskiya shawarar da zan ba matashi shine, a matsayinka na wanda kake neman jari ko wanda Allah ya baka jari, so ka kiyaye abin da ya shafi harkar mata. Saboda abu Islamically abu ne wanda is totally haram. In dai ba ban koma ɓangaren aure daban, ba a kan shi nake magana ba. In aka yi magana akan neman mata, kowa ya san abin da ake nufi. Kuma yana taka rawar gani sosai yanzu akan matashi. So Islamically haram ne wannan, totally is haram. Haram ne, yawwa. Kuma in ka duba a cikin rayuwarka ma ya haramta, saboda abu ne wanda zai kashe ma rayuwa ko da a ce babu musulunci. Wannan shine kawai shawarar da zan ba matashi a matsayinka na wanda ya fara tasowa, yake ya samu jari, yake son ya ci gaba, ko wanda ya samu karaya na jari, wanda tsautsayin da ya riga ya faru da shi. So in ya tashi yana son ya ci gaba yanzu, so yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai gyara a rayuwar shi.
Allah za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan shirye-shirye a kodayaushe, sannan kuma za mu ringa sanar da ku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Wannan tasha ta DDC Hausa, insha Allah za ta ci gaba da kawo muku labarai, tattaunawa da kuma matsalolin rayuwa na yau da kullum da kuma ƙalubale da matasa da mata suke fuskanta a rayuwar nan ta yanzu.